Allah Ta'ala ya kawo mana ƙarshen su. Wajibi ne, kamar yadda muke ma wasu ƙasashe addu'a a kullum, wannan ƙasa namu yanzu ya zama wajibi kullum a cikin ibadojinmu mu riƙa sanya wannan ƙasa a addu'a, saboda irin abubuwan da muke gani yau da suke zama, suke nema su zama wani irin abu da ake ƙoƙarin ganin bayan ko ganin bayan yankin namu na arewa baki ɗaya. Da wannan gaban nake kira zuwa ga shugabanninmu na Najeriya da su tsaya su mai da hankali game da yadda za su shawo matsalar tsaro, domin wannan matsalar tsaron da ke damunmu da shi ne ake amfani yanzu ake so a kulla makircin da za a rusa ƙasar baki ɗaya. So in akwai wanda suke ɗaukan wannan matsalar tsaron a source of income domin ganin sun biya wa kansu buƙata, to ga wata matsalar da take nema yanzu ta rushe da mu da su baki ɗaya. Kuma wannan majalisi ba zai manta ba ko ba zai yana ci ɗaya daga cikin shaida na mun gaya wa shugabannin nan gaskiya dare da rana tsawon shekaru game da cewa su yi ƙoƙari wannan jina ne da ake zubarwa ya daina zuba haka. Kuma wayannan 'yan ta'adda da suka ɗau makami, mun sha faɗa, jami'an tsaro sun sha faɗa, masu ƙwararru a harkar, cewa akwai sakaci da rashin mai da hankali da kuma sanin ma hakikanin wa'inda suke da hannu cikin al'amarin, amma an zura musu ido suna abubuwan da suka ga dama. So yau gashi ta kai matakin da ƙasashe ne ke nema su shigo da nufin biyan bukatan kansu. Yasa za a ga yanzu Najeriya da ake magana za a kawo hari, dan Najeriya ya mai da abin abin wasa, abin komedi. Me yasa? Saboda dama a cikin harin yake, ko ba haka ba? Eh, dama a cikin harin yake. Wai na zaune ya faɗi, ko ba haka ba? To na zaune ya faɗi, kaga dama ai ƙara sa kawai zai. Yanzu ka faɗa wa ɗan Zamfara ko ɗan Sokoto ko ɗan Katsina cewa za a kawo hari, to wani hari ne bai gani ba? To shi yasa kaga su 'yan Najeriya da kaga suna wannan comedy, abin an mai da shi abin wasa, da gaske ne fa. To amma kar ka ga laifin waɗanda suka mai da shi wasa, saboda 'yan Najeriya bai san daɗi ba bari ya rasa daɗin. Zama lafiya ma da ake magana, in ka bambancin mu da sauran ƙasashe kawai ba ma ba ne ne ba a sakuwa kai ba ma ba ma an sako ta sama. A iya kuskure ma kawai da ake magana an yi, an kakkashe mutane da dama. So amma propaganda aka shirya domin ganin an watsa mu gaba ɗaya, an kwashe arzikinmu. To ya rage wa gwamnatin Najeriya ta yi hankali. Yanzu lokaci yayi da ya kamata ta tsaya tsayin daka akan matsalan tsaron nan, daga ta gama da shi, ƙasar nan ta zauna lafiya. Mun san cewa gamawa da matsalar tsaro lokaci guda abu ne mai wahala, but amma ya zama na cewa ana samun raguwa ba ƙaruwa ba. Yanzu ba zai baka mamaki ba a ce kamar jihar Kano ko yanzu an fara samun 'yan bindiga sun fara shiga suna sace-sace, suna kai hare-hare. To kaga kenan abin faɗi yake karawa. To dama matsala haka take faruwa. Idan wuta ta kama, so in ba ku sauri kun kashe ba, to in Allah ya yarda wannan wutan za a wayi gari ta ƙone kowa. Dama ita ce abin da muke tsoro. Har jihohin da ya zama na cewa ba su san da wannan matsalar ba, to za a ga wannan matsalar za ta fara harbin jihohi da yawa. Shine abin da yanzu yake faruwa har kudancin Najeriya. Wayannan matsalolin suna nan, sai dai ya fi yawa mai a arewacin Najeriya. To kaga dole kuwa wasu su yi amfani da wannan daman zai su ringa yayata dalili ta cewa ana kashe wani ɓangare ne kawai, ba wasu ɓangare ne ake kashewa ba. To na ga wasu suna maganar cewa wai a daina ganin laifinsu, su sun faɗi nasu ne. To za ka faɗi naka sai ka yi ma wasu sharri. Ai sai ka faɗa cewa ana kashe Kiristoci kuma gwamnati, laifin gwamnati ne, amma ba wai ka ce wani ɓangare na musulmi suna wa. Shine abin da muke against akai, ba muna ba against cewa ana kashe Kiristoci ba ne, ana kashewa. Amma ba ta magana wani ya ce wai mu ba ma magana, ƙarya kake ka ce ba ma magana kan kisan da ake a Najeriya, ƙarya kake.
Wallahi a Najeriya dai, in ba kana so ka ci amana malaman sunna ba, ba wata matsala da za ta tashi a Najeriya face muryar malaman sunna ake ji. Kuma akan wannan ake treatment ɗin rayuwar malamai da yawa. To zo da haka batun wani ya zo ya ce wai a'a, laifinmu ne ba ma magana, baka ji ba ne kai, baka bi ne. Amma maganganu mun yi su ya fi su shurun masaki game da matsalar tsaro a ƙasar nan. To da irin wannan muke jan hankalin gwamnati. Mun san cewa akwai masu ƙoƙari a cikinsu, so amma ku yi da gaske, wallahi wannan abubuwan ku dakatar da su ko ku rage kaifin shi daidai gwargwadon abin da za ku iyawa. Amma in ba haka ba, to matsala ce da in ta zo za ta cinye mu kuma ba za ta bakku ba. Amma ba zai baka abin haushi ba da abin ban takaici wai a Najeriya wasu daga cikin shugabanni suna tsoron wai su gaya wa Amerika ƙarya take yi. Ba zai baka mamaki ba. Yanzu ka kalli kamar shugaban majalisar dattawa malalaci irin wannan mutumin, wai shi ba zai iya mayarwa Trump da martani kan maganar da ya ba. Kaga da wannan gaba muke yabawa, me sunan shi, wannan Sanata Barau Jibrin. Eh, Sanata Barau Jibrin, kaga a wannan gaban yayi ƙoƙari. Kuma duk lokacin da ka ji mun ce wani yayi ƙoƙari, ko kai ka ji muna magana cewa kai ƙoƙari, ba ma maganan dan mu faɗa dan ka ji cewa wai mun yabe ka dan muna neman wani abu a hannunka. In kai wannan tunanin ma, Allah ya isa. Magana muke ta cewa idan ka yi abin da ya yaba, mu ƙarfafa maka wa gwiwa, tare da cewa muna da saɓani da dama daga cikin 'yan siyasa akan wasu ra'ayoyi nasu. Eh, amma mu wannan majalisar kowa ya santa, ba ta zuwa ta kafe mutane ko ta kiran sunan mutane ta kamba masu ko 'yan siyasa. Ko ba mu saba da wannan majalisar. So amma wajibi ne idan mutum kuma yayi wani abin da ya kamata a jinjina masa, da irin su Kawu Sumaila, Sanata Kawu Sumaila, wanda shine mu'assis na farko da ya fara wannan din raising motion din a majalisa kan ce ayi da gaske, kuma da su muka yi taro a Kaduna game da wannan issue din. An fahimci abin da kyau? To irin wayannan kaga dole a musu addu'a, kaga ya zama dole a jinjina musu cewa shi wannan ya cika ɗa da ya ce shi baya tsoron Trump kuma baya tsoron duk barazanarsa, ƙarya yake, kuma ya buƙaci cewa lalle ya nemi yafiyan 'yan Najeriya. To haka ake son mutane. Awa mutum ya zo ba saboda kila yana da kuɗi a Amerika, ya ɓoye, ya tara, ya ajiye, yana tsoron kar ya ce ba daidai suke ba, dukiyar da ya sata ya ajiye a can ta samu matsala. Ba su da gaskiya. Abu kuna kallon yadda ake cin zarafin ƙasan ku, amma kana cewa ba za ka iya magana ba, wai ba za ka iya cewa Trump ƙarya yake ba, ba za ka wai kai awa, wai kai awa kamar yan mishi da martani. Ka ji magana fa, wai shi awa. To kai awa, kai a dan Najeriya ƙasa mai cin gashin kanta, ko ba haka ba ne? Ƙasa mai cin gashin kanta. Allah, wasu shugabannin ba su cancanci ma shi jagoranci ko da ko ne wasu da shugabannin da kuke tunanin za su yi kishin musu ko su kawo Najeriya ci gaba, wanda matsala ta taso a lokacin da ake so a kawo mutane madadin a haɗa kai gaba ɗaya. In an maka haɗa kai gaba ɗaya, waya Amerika za ta yi da mu ne? Ba da za ta yi da mu. Yanzu ko wannan abin da kaga suna ta yi wa in wa in wa in, inda sun samu cikakken goyon baya daga wa'annan kiristocin, da ta sun fara kawo farmakin. Amma sun fahimci da dama daga cikin kiristoci hankalinsu a waye yake, ba su yi supportin wannan abin ba. Da wannan ɓangaren muna jinjina wa kiristoci masu son zaman lafiya, wanda suka san me suke yi, kuma sun fito sun karyata abubuwa da dama da ake yada cewa kirista da gada ake kashewa. Kowa yana cikin wanda ake kashewa a Najeriya. Sama ala muna takaicin wasu shugabannin da wasu sanatocin da suka kasa magana, suka yi shiru saboda miyagun mutane ne. Ya kamata ku yi makin nasu. Duk wani sanata ko wani menene ake ce musu, reps, da bai magana kan wannan issue din da ya kamata ku ji kun gamsu ba, dan girman Allah a zaɓe kar ku yadda ya koma, kar ku yadda ya koma. Wannan bai cancance shugabance ku ba, dan baya kishin ku, baya kishin ƙasar ku. Don haka muna addu'a Allah subhanahu wataala ya mayar da kaidon su. Mun ga wasu masallatan sun fara da kunuti, to muna addu'a Allah ya saka musu da alheri. Kuma muna addu'a kullun dare da rana, wannan mas'alar da suka ɗauko, in Allah ya yarda, dalili ne na ƙara rushewansu a duniya baki ɗaya. Dan Najeriya ba za ta tabu ba, ina gaya muku tabbas wannan magana ce ta gaskiya. Najeriya dai ba za ta yi tabuwar irin tabuwar da ake wa ƙasashe ba, domin mu Allah ne ke kare mu.
Domin ya kamata su gane duk makircin da suka kulla har yanzu bata ci ba. Eh, sai dai ta shafi wasu ɓangarorin lokaci, kuma bayan lokaci kaga abin ya wanye, sai kuma a sake kirkiro wata. Wannan bai sai su darasi ba. To saboda haka wannan ƙasar namu muna addu'a Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah subhanahu wataala, duk mai nufin Najeriya da al'ummar musulmi da ƙasar nan baki ɗaya da sharri, Allah ta'ala ka wargaza aniyarsu da tunaninsu, ka mayar musu da makircin kansu. Duk ku gama tsare-tsaren ku, sai Allah ya ɗauko kafiri sai ya bashi. Haka Allah ya ga dama. Yanzu da ba musulmai ne su fafawa ba kafin zuwan kafircin su Amerika da sauransu. Musulmai su ne wa? Su ne su fafawa. A lokacin ba a zubar da jini, a lokacin ba a kashe-kashe, genocide irin wannan duk babu. Duk ka je ka bi tarihi, lokacin da musulmai suka zama super power ba genocide. Lokacin da musulmai suka zama super power babu abin da ya shafi mulkin mallaka, babu abin da ya shafi mulkin mallaka a mutane, mulkin mallaka da babu wannan a zamanin mulki, a lokacin da musulmai suka zama super power. Duk in ka je ka bi tarihi, shi yasa za ga wani kirista da issue ɗin nan ya taso sai ya ce yayi da na sanin tunanin da ya yi wa musulmai a da. Ya ce da issue ɗin nan, shi yasa wani lokacin matsala ya taso kar ka ɗauka zai zama sharri, alheri ne mu a wajen mu. Ka yanzu ko wani abin da Trump ya ɗauko, wallahi mu alheri ne. Ko da kuwa muna ganin shi a zahirinsa sharri ne, amma in Allah ya da alheri ne. Kuma mun fara ganin wa alherin. Ya ce wallahi lissafin da ya ta yi da irin yadda ake ta yada a social media, ya ce ya ɗauka musulmai 'yan ta'adda ne. Ya ce amma da ya je bi tarihin gaba ɗaya shugabanci da aka yi ta yi a duniya da mamaya da ake ta yi, an fahimta? To sai ya ga da irin genocide da ake ta yi na kashe-kashen mutane, sai ya ga cewa har yau bai samu wani genocide da musulmi suka kashe mutum miliyan 1 ba, bai gani ba. Ya ce amma ya lissafa mutane da dama da lokaci kaza an kashe mutane sun kai miliyan 2, kuma duk da suka yi ba musulmi ba ne. Ya ce ashe an daɗe ana deceiving nasu. Ya ce ko fim za a yi, idan ana so a nuna ɗan ta'adda a fim, sai a nuna musulmi. Ya ce an daɗe ana running ɗin tunaninsu, an daɗe ana deceiving ɗinsu. Ya ce wallahi ya gano cewa ba wasu 'yan ta'adda a duniya irin Amerika da su kawayenta. Ya ce so ne, amma ya ce musulmai ba 'yan ta'adda ba ne. Kuma ya ce shi kirista ne, kuma bai ce zai musulunta ba. Ya ce kawai magana ce ta gaskiya ya faɗa. Ya ce an daɗe ana yaɗa cewa musulmai 'yan ta'adda ne. Ya ce yana tabbatar muku, ya ce idan ka ji labarin an kashe kirista 500 a waje ko, to in dai da musulmai a wajen, to ka rubuta ka aje, an kashe musulmai 2,000 a wajen. Abin da ya faɗa kenan. Ai haka ne magana mana. Yanzu ba Trump yana cewa an kashe kiristoci 3,000 zuwa 4,000 ba? Ba haka yake faɗa ba? To in dai ka lissafa, mu nawa aka kashe? Hasarar rayukan da aka yi a jihar Borno, an kashe mutane sama da 10,000 a rikicin Boko Haram. Kuma ka je ka lissafa, kashi 9,000 da 'yan kai musulmai ne. Musulmai a kashe. Da haka sai a je a haɗa bala'i, sai a ce a wasu gurin ma fa rikici za a je a ma tsakaninsu ne za su kashe junansu. Amma sai su cewa a nan kudancin Najeriya, ko kuma ta biya wa ma qaumi Lutin minkum bi ba'id. Kudancin Najeriya nan wanda har Atiku ya ba da gudunmawa, 'yan siyasa, Tinubu ma, ana dab da zaɓe ne aka yi wannan abin ma. Lokacin suna tunanin su yi contesting, Buhari ne akan mulki na tunanin lokacin. Aka je aka tada bomb a coci. Ana ta bomb, kafin a je a investigating din waye tayar, suka ce musulmai ne. Wallahi da aka bibiya abin sai aka gane kirista ne je tayar da bomb. Dala bai haka ba, kuna iya tuna lokacin? An yi wallahi haka ne. A lokacin kowa ya ga wannan abin. A ido ne ko? A ido coci aka yi wannan abu, aka kashe kiristoci da yawa. Ashe suna iya kashe kansu ma don su kulla mana sharri. Amma duk wa'annan da suke da'awan zaman lafiya fa ba su ga wannan ba. Kullum abin da suke faɗa shine a zauna lafiya. Ina za a zauna lafiya? Akwai mutanen da ba sa son zama lafiya. Su ya kamata a binciko su a yi maganin su. Ya za a yi mutum kirista ya tada bom a coci sai a cewa mu yanzu mun taba an taba tada bom a masallaci muka ce kiristoci ne? Asali duk ba ma ba da aka tayar su waye? Boko Haram ne ake cewa. Amma tare da cewa Boko Haram din an san cewa Boko Haram ce ta suna, asalin Boko Haram din ma an kashe su. Wasu ne suka sa rigansu. An sha kama kiristoci cikin wa Boko Haram. Da bama bamai nan Nyanya da aka sa bom aka kashe wannan, kakku manta da wannan kisan da wannan bom da ya tashi a nan air fiber, wanda suka sa bom ɗin yamurai ne suka sa bom. Eh, To ka gani? A galibi ba ma ban da suka yi ta tashi a Abuja nan lokacin nan daga baya baya, wallahi duk wanda aka masa ga Kirista ne. Maganar nan fa ba ina sharri ba ne. Duk wanda ya ce sharri nake, je ya bincike da Allah. Ya je ya bincike. Da haka duk abin da ya faru sai a ce musulmai ne. Bom ya tashi a ida a cewa musulmai ne. Kafin a gama bincike sun ce musulmai ne. Daga baya sai aka zo bincike tabbatar wanda ya yi wannan ba musulmi ba ne, shi Kirista ne. Amma haka aka kala mana, haka muka yi haƙuri. An fahimta? To saboda haka sai sa ya ce to a nan idan muka duba wannan, to za mu iya fahimta cewa wasu Allah yana haramta musu, wato shi fifiko da ake magana a kai, Allah yana ɗaukar mulki ya ba mu wa'inda suke yake so ne, mulki nashi ne. An fahimta? Wal fadlu fadluhu yu'tihi man yasha. Eh? Wato falala falalansa ne, yana ɗaukan ta ya ba mu wanda yawa ya ga dama. Fala i'tirada ala Allah ko fala i'tirada ala Allah, babu, ba a bijiro, ba a yi wa Allah tawaye. An fahimta? Al-mu'tazila yaquluna, al-mu'tazila suna cewa yajibu ala Allah an ya'tadila bainan nasi. Su mu'tazilawa gani suke wai ya wajaba Allah ya yi adalci tsakanin mutane, wai wa yu'tihu wa yu'tihim sawa, duk abin da Allah ya ba zai ba su, ya ba su daidai. Kaji mu'tazilawa. Shi yasa zaka masu aqidan mu'tazilancin nan da dama su zaka sun shiga interfaith. Duk aqidan interfaith shine a da'awarsu shine musulmi bai fi kirista ba. Wannan ita ce da'awarsu. In ba ku san wannan ba ku sani. Kuma ku dinga bin statement nasa a sadda suke gabatar da speech. Ba batun magana. Shi yasa wani malami a nan da yake da'awar interfaith, akwai sadda ya wani karatu a nan unguwarmu. Ina kallon karatun da ce wannan bai adalci ba. Sai ke cewa wai a zauna lafiya, ya kamata kirista da musulmi su zauna lafiya. Sai ke cewa sai kiristoci su tara hanya su kashe musulmi, sai musulmi su tara hanya su kashe kirista. A Najeriya ba taɓa wannan ba. Ba taɓa ba. In kuma kaga an yi, to rikici ake tsakanin wa? Faɗa ake tsakanin nawa addinai. Amma haka kawai ba a faɗa. Wai musulmi kawai saboda suna jin haushin kirista su tare su su kashe su. Wallahi a Najeriya ba taɓa wannan ba. Amma mu amana ya kai so nawa. Amma saboda wai ya daidaita tsakanin wa kiristoci da musulmi, in ma kiristoci sun yi laifi to sai ya kwakulo laifin musulmi ya hada, saboda a ce shi adili ne. A ce shi adili ne. Za ga su duk mu'tazilawa na irin yan tatsinan nan ba su yadda wai da a fifita musulmi akan kirista ba. Dan akwai wani shi wannan dan katsinan cewa akwai wanda ke cewa wai idan an tashi yin addu'a sai ce Allah ya zama duk inda musulmi suke Allah ya zaunar da su lafiya. Sai ce su kuma kiristocin ba kar Allah ya zaunar da su lafiya. Haka fa ya faɗa. Saboda yadda suke ɗauka cewa dole wai sai an daidaita kafiri da wa, abadan ba za su daidaita ba. To mu ina ruwanmu da su? Mu in mun tashi muna wa kanmu addu'a ne, su ma su ma kansu. Ko ba haka ba? Mu amma Allah ai haƙƙin yin addu'an mu zauna lafiya wa musulmai yan uwa ya ce mi. Amma bayan da aka ce wa mu su abin da Allah ya ce mu musu, mu zauna lafiya da su, mu kyautata musu in ba su cutar da mu ba. An bayyanta? Kar mu cutar da su, kar mu musu kaza, kar shine Allah ya ce me mu zauna lafiya. Amma ba batun maganan ka kallafa mana wai in mun yi addu'a wasu ma sai mun musu ba. Addu'a ɗaya za mu yi musu shine Allah ya shirya da su su dawo musulunci. Amma mu kullum abin da muke shine muna cewa Allahumma izzal Islama wal muslimin wa azilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da ad-din. Kuma kiristoci na ciki. Eh, Allah ka rusa makiyanka da makiya addini. Ko kaji ko gaso, daga cikin makiya addini akwai wa? Akwai kiristoci. Daga cikin makiya addini akwai wa? Akwai Yahudawa. To shine kake cewa za mu ma addu'a? Ai iya abin da za mu yi shine ba zauna lafiya da su ba su takale ba. Shine za su je cocin su mu ce Allah raka taki gona ku da lahiya. Ko ba haka ba? Ku zauna ku yi harkokin ku mi namu. Duk abubuwan da za ku yi ba za mu takale ko ba za ku takale mu ba. Wannan shine abin da musulunci yake. La yanhakum Allahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum. Ko Allah ya ce ban hana ku ba ku zauna lafiya da su wa'inda ba su yake ku addini ba, su fitar da ku da gidajen ku. Allah ya ce ba mu hana ku ku yi mutunci da su ba. Ba mu hana ku ba. Amma wa'inda Allah ya hana su ne wa'inda suka daga makami akan ku, suka daga miyagun maganganu akan ku. To kaji yadda musulunci ya tsara mu'amala da wa. Amma ka zo ka lazanta wai mun yi addu'a wa junan musulmi ka ce wasu wahe musu saboda kai ga kadan daɗi har na ko? Allah ya kiyaye malam. Addinin nan ya fada hannun yan sari wallahi. Sai Allah dai ya kiyaye imanin mutane, amma ya fada hannun yan sari. Shi yasa yanzu duk wanda kaje yana da'awan zaman lafiya a Najeriya dan business ne. Ƙarya ne, ba zaman ba irin wayannan da za a zauna lafiya da su ba.
Kaji mutum yana cewa a muna taron haɗin kai ne a zauna lafiya da Kiristoci da Musulmai. Business ce kawai fa. Magana ce ta daloli malam. Magana ce ta daloli. An gaya maka nima ba mun tallan wannan ba ne, nima an mun tallan sa. Imani na ya hana karɓa cewa mu ma mu zo mu yi tafiya a ba mu daloli. Za mu je Sokoto, za mu zauna da su Mati Kuka. Na ce tsakanina da Mati Kuka ya daga ja da ja, ai sai wuta. A ba wani batun magana zama kai hauka ake yi. Wallahi tallahi in dollars aka ce akwai wani babban mutum a Abuja nan, haka aka gaya min. Tafiya ce ta interfaith, amma fa za a zo a yi tafiya ne za a haɗa kai da su Mati Kuka, amma fa akwai kuɗaɗe daga cikin mutanen da ake so matasa ana buƙata na. Sai ta ni ba layi na ba ne, mu layi tauhidi ne, duk wanda ya ba daidai ba sai mun rafke shi. Wannan shine. Allah ta'ala ya tsare mana imanin mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ko salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To kamar yadda muka kaddamar da aiki a wannan fili namu da muke so mu gabatar da gina makaranta ta haddan Alkur'ani, wanda za ku ji mu shiru kwana biyu. To abin da ya tsaye da mu wannan aikin ne shine mun ta ƙoƙarin mai attempt a shigo a aikin ball, saboda na farko ginin da za mu yi din sai wani ɗaya daga cikin bayan Allah, Alhaji Salihu, ya ba da shawaran cewa ya kamata a yi borehole tukunna, saboda idan aka yi borehole shine zai ba da damar a samu ruwan da za a ringa aiki a wajen. In ba haka ba to aiki zai zama za a ringa shan wahalan aiki. To alhamdulillah ya ba da gudunmawa domin gabatar da wannan aiki. To kuma a yi haƙuri saboda suna wannan. Sai ya zama na cewa ana ruwan sama, hanyar da za a shigo da mota to ruwa ya jijjika hanyar, sai motar take dan makalewa, tunda za ku ga sabon unguwa ne. To sai ya sa aikin ya delay wajen sama da wata ɗaya. To shine yanzu alhamdulillah Allah ya kawo su yau aka samu, tunda an dan tsagaita ruwa ba yi ruwa ba kana biyu, to an samu mota ta shigo tana gabatar da aiki yanzu, kuma har an gama haka in kun lura yanzu ana saka pipe pipe ne. So aiki ya kammala yanzu, kaga ruwa ya samu, insha Allah ta'ala zai zama na abin da zai ci gaba da wakana shine ginin da muke so mu ci gaba da yi. Sai dai har yanzu muna buƙatar taimako mai yawa gaskiya, don tunda muna so ya zama mun samu dama idan an kafa foundation a yi hawa ɗaya, shine abin da muke fata ya zama, tunda duk unguwan ba makaranta gaskiya, duk gine-ginen da kuke gani a nan gidaje ne, to kuma galibi musulmai ne a wajen nan. So dole kaga zai zama na cewa akwai makaranta da za a gina al'umma da ita. To sai kuma wannan fili mun siye, na siye shi tun wajen shekara 2 da wuce, wajen miliyan 2 na sai filin. So sai na ga ya dace kawai in sacrificing mu samu makaranta a wajen. So shine muke kaddamar da ginin, tunda aiki ne wanda yake ba ƙarami ba. So na san akwai mutane da dama da suke bibiya masu social media, wannan zai taimaka wajen duk wanda ya gani zai iya ba da gudunmawarsa. Alhamdulillah akwai mutane da suka ba da gudunmawa, sai dai gudunmawa ne ba wanda zai iya aikin ba gaskiya. Muna buƙatan kuɗi masu yawa da za mu iya yin wannan aiki domin a tada foundation ɗin wannan guri. To yanzu insha Allah ta'ala aiki ya kammala, sun gama hakawan yanzu. Kuma yanzu alhamdulillah sai mataki na gaba na fara haka foundation insha Allah ta'ala. Har wa yau ku gaji da mu, muna da account number da muke bayarwa domin mutane su taimaka a yi wannan aiki. Akwai account number mu na foundation namu mai suna Asadul Islam Da'awa Foundation, wanda yake so ya ba da gudunmawarsa zai iya bayarwa ta wannan account number 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. To za ku iya ba da gudunmawarku ta wannan gurin. Baran kara maimaita: 0009899393, 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Domin tuntuɓar mu ta WhatsApp, za ku iya tuntuɓar mu ta kai tsaye ta WhatsApp, kamar misali namba da ake amfani da ita 09031692424. In kuma kuna so ku same mu kai tsaye ne, za ku iya kiran sakataren mu, ku yi magana da shi. Tun shi wannan namba ba a iya kira, sai dai kai magana ta WhatsApp, wannan baya 09031692424. So amma za ka yi magana da sakataren mu, misali kana buƙatar ƙarin jawabi, ta nambar shi 08066862571. Insha Allah ta'ala muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba da daman taimakawa. Muna kuma ƙarin addu'a zuwa ga shi wannan bawan Allah da ya zama jigo na ayi wannan bohol din. Muna fata Allah ta'ala ya sanya wannan aiki a mizani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.